Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin namu na Ko Kun San? Shirin da ke kawo muku tarihin wasu sanannun mutane, tsirrai, wurare har ma da abubuwan da ke faruwa a rayuwarmu ta yau da kullum, da ma sauran wasu batutuwa da suka danganci wannan. Ni dai sunana Hajara Mahmud Umar da nake gabatar muku da shirin a kowane mako. Kuma kafin shiga cikin shirin na Ko Kun San, idan wannan ne zuwanku na farko shafin jaridar Inda Ranka, za mu so ku yi mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To madalla. Bayan tafiya hutun sallah da shirin Ko Kun San yayi, to a wannan mako shirin Ko Kun San ɗin ya zo muku da tarihin marigayi Janar Sani Abacha, wanda ya mulki Najeriya a mulkin soja.
Ko yaushe ne aka haifi marigayi Janar Sani Abacha?
An haifi Janar Sani Abacha a ranar 20 ga watan Satumba na shekarar 1943 a cikin garin Kano.
Ko yaushe ne marigayi Janar Sani Abacha ya fara karatunsa?
Marigayi Janar Sani Abacha ya fara karatunsa a makarantar firamare ta City Senior Primary School, sannan ya wuce zuwa Government College Kano daga shekarar 1957 zuwa 1962. Daga nan ya shiga kwalejin horas da sojoji ta Kaduna, wato NDA, a shekarar 1962 zuwa 1963. Bayan haka ya ci gaba da karatun horo na sojoji a kwalejin Aldershot da ke ƙasar Birtaniya a shekarar 1963, sannan daga bisani ya tsallaka zuwa Warminster Infantry School a shekarar 1966. A shekarar 1971 ya halarci kwalejin sojoji ta Jaji da ke Kaduna, sai kuma kwalejin nazarin manufofi da tsara dabarun mulki da ke Kuru da ke Jos a shekarar 1981. Haka kuma ya halarci wasu kwasa-kwasai a fannin tsaro a ƙasashen Kanada da Amurka a shekarar 1982.
Ko wace irin bajinta ya yi a lokacin da yake aikin ɗamara, wato soja?
Abacha na ɗaya daga cikin sojojin da suka taka rawar gani a yaƙin basasa da aka yi tsakanin gwamnatin Najeriya da 'yan awaren Biafra. Ya riƙe muƙamai da dama a rundunar soja, tare da taka muhimmiyar rawa a kusan dukkanin manyan juyin mulki da aka yi a ƙasar daga shekarar 1966 zuwa 1993.
To ko wace irin rawa ya taka a yayin juyin mulki?
A ranar 31 ga watan Disambar shekarar 1983 ya taka rawa a juyin mulki da ya hamɓarar daga gwamnatin Shugaba Shehu Shagari, wanda hakan ya haifar da naɗin Janar Muhammadu Buhari a matsayin shugaban mulkin soja. Daga bisani kuma ya taka rawa wajen kifar da gwamnatin Buhari tare da tallafawa naɗin Janar Ibrahim Badamasi Babangida a matsayin shugaban ƙasa. Bayan saukar Babangida a shekarar 1993, an kafa gwamnatin riƙon ƙwarya a ƙarƙashin Ernest Shonekan, amma a cikin watan Nuwamba na shekarar Abacha ya karɓi mulki a wani abin da masana ke kallo a matsayin juyin mulki cikin sirri, inda kuma ya zama shugaban mulkin soja na ƙasa daga shekarar 1993 zuwa 1998.
Responsibility to examine why, out of the nearly 34 years of our independence, 24 years have been spent under military rule. It is clearly manifest not
Mulkin Abacha ya fuskanci suka daga ciki da wajen Najeriya, musamman bayan kashe shahararren marubuci kuma ɗan gwagwarmaya, Ken Saro-Wiwa, da wasu masu fafutukar muhalli daga yankin, lamarin da ya haifar da dakatar da Najeriya daga Commonwealth. A lokacin mulkinsa, an yi yunƙurin miƙa mulki ga farar hula, amma sakamakon zaɓukan farko ya nuna Moshood Abiola ne kan gaba, wanda hakan ya haifar da taɓarɓarewar al'amuran siyasa da kuma rikice-rikice.
Shin ko yaushe ne marigayi Janar Sani Abacha ya yi aure, kuma wa ya aura?
Abacha ya auri Hajiya Maryam Jidda Abacha, kuma Allah ya azurta shi da 'ya'ya 10, mata uku, maza shida, sai ɗaya da ya rasu tun yana ƙarami.
To ko yaushe ne marigayi Janar Abacha ya rasu?
Allah Ya yi wa Janar Sani Abacha rasuwa a ranar Litinin, 8 ga watan Mayun shekarar 1998, yana da shekaru 54 da haihuwa. Ya rasu ne a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja sakamakon bugun zuciya, kamar yadda hukumomi suka sanar, kuma an binne shi ne kwana guda da rasuwarsa. Wanda kuma rasuwar tasa ta buɗe sabon babi na siyasa a Najeriya, inda shekara guda bayan haka ƙasar ta koma kan turbar mulkin dimokuraɗiyya. Da haka ne kuma shirin na Ko Kun San na wannan mako ya kammala, amma kafin sallama, za ku iya kasancewa da mu a duk inda kuke a faɗin duniya a shafukanmu na sada zumunta irin su Facebook, Instagram, Twitter wato X, har ma da TikTok, duka da sunan jaridar Inda Ranka, ko kuma a YouTube channel ɗinmu mai suna Inda Ranka TV. Yanzu kuwa madadin kowa da kowa na shafin jaridar Inda Ranka, sai ni da na gabatar da shirin, Hajar Mahmud Umar, ke cewa mu kasance lafiya, sai wani makon idan Allah ya kai mu.